Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar gizo, kashi ne 25. To yi me saka kika bi kawai ma haka? Na san inda kika taso da Binti ya sa ta yi tunanin baki kuɗi ki bani. Amma da tsawon lokacin nan kin san saboda ni ta je ta yi auren kuɗi? Kin san saboda ta samu min kuɗi ta je ta yi auren da ta yi? Har kuma kafin ta tare ta baki wannan kuɗin, Amatu. Me yasa ku dan ƙawancen da ke tsakaninku ba za ki faɗa min ko dan na daina jin haushin ta guje na saboda bani da kuɗi ba? Bayan ki kin san dan ni ta yi auren. Nake kiran ki kullum ina faɗa miki cin amanar da ta min. Amma Amatu, saboda cin amana baki ko taɓa faɗa min ba. Kika ringa min ƙarya wai iyayenki ne suka baki jari. Kika yi wa iyayenki ƙarya. Bayan ki kin san kuɗin Binti ne a wajenki da ta ce me yake bani. Dan Allah me yasa kika yi haka? Hamud, ni dai yanzu bani da ta cewa, ban san me zan faɗa maka ba. Kuɗi dai da ke wajena ga su nan zan baka. Rago kuɗin zan caka maka daga baya. Hamud ko kuɗin ba haka ya so ba. Ya so Amatu ta bayanin da idan Ami ta ji za ta tabbatar da maganar da yake mata. Tamkar Amatin ta san me yake so yayi. Dan duk da tambayoyin da yake jefa mata, kin magana ta yi. Sai ta koma tana share hawaye. Tamkar ya haɗa ta da bango haka yake ji. Inda ya bata akan namba ɗinsa ta saka masa kuɗin. Ya ƙara da ce mata ta tabbatar ta cika ragowar kuɗin a satin nan idan har tana son ta yi numfashi mai kyau a gidan. Daga haka ya fara ƙoƙarin ficewa daga gidan. Ahmad ko ta yi saurin shan gabansa tana, "Ahmad, duk da ka tsane ni bai kamata ka ringa bari na ni kaɗai ina kwana a gidan nan ba. Ahmad, ba dole sai mun kwana a waje ɗaya ba, za ka iya kwanciya a ɗakinka, don girman Allah ka daina tafiya kana bari na a gidan nan." Wani irin mugun harara Ahmad ya kwashe a mata da shi, ya hanyar fita waje tare da bangaje ta ya wuce. Yana jin ta biyo shi a baya tana magiya, har ya tafi ya barta a gida ita kaɗai. Gudu bai ba, ya buɗe mota tare da shigewa, don insha Allah har ya sake ta ya gama kwana da ita waje ɗaya. Ahmad ko shauƙin tsalilin mota da ya shige ya saka ta sakin baki, ta bi motar da ido, har sai da ta daina hango shi. Ina Ahmad ya sami irin wannan motar? Ko dai irin motocin da yake gyara ne ya hau guda ɗaya, sai dai hakan kam. Ta san Ahmad bai isa mallakan motar nan ba idan har ba Binti ce kuma za ta ba shi kuɗin da zai siya ba. Take ta ji zuciyarta ta mata zafi da duk kuɗin da Binti take da shi. Da duk abin da ta yi hakan bai sa Hamud ya tsane ta ba. Ila kuɗin ma da ta tura masa shine zai riƙe. Aka ta kuma ciki ta ringa sake-sake, ba ka tunanin da bata yi ba a ranar da za ta yi Hamud ya tsani Bintu. Da a ce ta san malamai ma, tsaf za ta bi malamai ta asarci Hamud, ta sa aiwa Bintu asirin bakin jini. Da mummunan tunanin bacci barawo ya sace ta. Ko da gari ya waye, shi ne ta fara yi na tafiya gidan sa Hamud. Dan a yau za a kawo sa ranar mami kan wasa da lefanta. Za ta je ko aiki ne ta taya su na abincin da za a karɓi baƙi da shi. Duk da ɗan kwalliyar da ta yi, hakan bai hana ramin da ta yi ya fito ba. Har wani duhu ta ƙara yi. Gashi man da take shafawa ya mata gilas ta gefen fuska. Rashin nutsuwa ya sa ta kasa shiga kasuwa ta duba mai kyau, da wanda zai cire mata ƙonewar da ta yi. Duk kafa kafan da take na kar ana ganin ta a gane mai take shafawa, sai da manya tona mata asiri ta hanyar yi mata dabbara dabbara da jiki. Akan hanya ta kira Ahmad da ta dora shi akan filinta, da yake ta binta akan ana son siyan filin, wani ke son siya ya gina plaza. Haka kawai ta ji tana so ta siyar, ta zuba su a wani account ɗin da ba wanda zai iya sani. Gangancin da za ta fara yi shine mai da Hamud ragowar kuɗin Bintu da ke wajenta. Dan za ta iya mai masa kuma ya sake ta daga baya. Daga ina za ta fara idan hakan ya kasance, ya sake ta kuma bata tsira da ko sisi ba? Gaisawa suka yi da Ahmad ɗin, inda ta ce masa ta amince ya siyar da filin nata idan har an siya inda ta masa kuɗi, inda Ahmad ya ce mata babu damuwa, zai kira mai siyan duk inda suka yi zai kira ta. Da haka suka yi sallama. Ta kira Rabi'u da kwana biyu yake rena mata hankali wajen complain akan mashin ɗin yana lalacewa. Gani take ƙarya kawai yake cinye mata kuɗin yake. Yana ɗaukar waya ta hau masa bala'in kuɗin da yake mata wasa da shi. Haƙuri kawai Rabi'u ya ringa bata. Inda sai da ta gaji dan kanta ta ce ya siyar mata kawai da mashin ɗin. Za ta turo masa da account ɗin da zai saka mata kuɗin. Daga haka ta kashe wayarta. Ko da ta isa gidan Sahamud, gidan a ɗan cike yake da ƴan uwan Sahamud da ke hada hadan haɗa abin tarbar baƙi. Don ƙarfe 3 na rana za su kawo lefe da kayan sa rana. Cikin girmamawa ta zube a ƙasa ta hau gaishe su. Cikin fara'a suka hau amsawa, har da mahaifiyar Hamud da ke ta mata murmushi. Tana ya ta ganta haka kamar ba ta da lafiya. Ko dai Hamud ne ya mata wani abu? Amatu ko ta girgiza kai akan ba ta jin daɗi ne, ba abin da Hamud ya mata. Tana jin daɗin irin sanda mahaifiyar Hamud ke mata. Rabon da ta samu ta ci abinci ta ƙoshi har ta manta. Haka mahaifiyar Hamud ta saka aka kawo mata ɗumamen tuwon shinkafa da miyar taushe ta ci ta ƙoshi. Duk da so ta ta aiki, haka suka hana ta. Ta shiga ɗakin su mami ta yi zamanta. Tana mamakin canjin da take gani a gidan su Hamud. Sosai gidan ya canja kamar inda suke da rufin asiri irin sosai ɗin nan. Dan kaji ma suke soyawa manya na karɓar baƙi. Hirar da take suna yi a tsakar gida na aikin da Hamud ya samu da yadda yake kyautata musu, ya saka ta komawa tsakar gida. Ƙirjinta na bugawa da tunanin kuɗi Hamud yake nan yake so ya sake ta.
Inda ta samu amsar ta da motar da yake ja mata shi ce zuwa gidan da kamfani ya bashi. Aikin da ji wani irin gumi na tsatsafo mata, yanzu Hamud aiki ya samu bai kuta faɗa mata ba? Yanzu nan tsaleliyar motar da ya jajiya ta sace kenan? Sallamar da ya shigo cikin da rake almajirai da suka ringa shigo da ruwa da lemu na roba, ya saka ta sakin baki tana kallon sa. Hamud ko wani irin mummunan kallo ya watsa mata tare da ɗauke kansa. Sai da aka gama shigo da lemukan da ruwa, ya ce wa Ammi, ba wani abu da ake buƙata kuma? Ammi ta ce masa bawo. Daga haka ya fice daga gidan. Jide kanta yana neman fashewa saboda tunani da tambayoyin da take yi wa kanta. Ɗakin su mamin ta koma ta zauna a daidai lokacin da mamin ta fito daga ban ɗaki cikin murmushi tana, "Anta Amatu, ko na ɗaga miki labule iska ta shigo sosai." Murmushin ya iya Amatu ta tana, "A'a, ba wani zafi ai. Mami, wai da Mahmud ya samu aiki ne?" "Eh mana Anta Amatu, dama baki san ya samu aiki ba?" Ai banin mami ta ba tana ba ta labarin aikin da Mahmud ya samu da gobe. Daidai da kayan abinci yanzu ma kawo musu yake mai yawa. Amatu ko sai gashi ta cire mayafinta ta ajiye a gefe. Dan daga labarin da mamin ta bata, Hamud kawai ya zama mai kuɗi. A kwance kawai take, amma sake-sake kawai take a ranta, ta yadda za ta samu ta shawo kan Hamud, ya ƙaunace ta ringa yawo da ita a cikin wannan motar. Dama kenan gidan da aka bar shi yake zuwa kwana kenan, shi ya saka baya kwana a wannan siririn gidan nasa. Zaman da mami ta yi a gefen ta ya katse mata tunanin da take, inda ta ga waya take tana wani murmushi. Daga maganar da take ta gane da wanda za ta aura take waya. Tunda har yana faɗa mata ƙarfe 3 daidai za su iso masu kawo kayan. Kwalla mata kiran da aka yi saka ta katse wayar ta ajiye tare da yin waje. Inda idan ta ya faɗa saman wayar ta ga hoton Abdul ne akai. Idan abba idan take yaudarar ta ba, Abdul tsohon saurayinta ne a gaban wayar mama. Hannunta har rawa yake wajen ɗaukar wayar, inda ta gare shi ɗin ne dai a saman wayar mama. Zuba wayar ido kawai ta yi, ƙirjinta na bugun uku uku, da ta rasa mami ya haddasa mata bugun ƙirjin. Shigowar mami ɗakin ya saka ta ɗaga kanta tana kallon mami. Mami ko ta zauna a gefenta, fuska ta ɗauke da murmushi tana ƙoƙarin karɓar wayar daga hannunta. Inda ta jefa mata tambayar, "Mami, waye wannan a gaban sikirin ɗinki?" Anta Amatu shine fa wanda zan aura, Abdul ɗin. Ai ina ta bashi labarin antina, ya ce zai zo mu gaishe ki ma. Mami, yanzu wannan zaki aura? Kin san halinsa kuwa? Amatu haka kawai ta ji ba za ta iya jure ganin mami ta aura Abdul ba. Gwara ya samu wata canya aura da bata santa ba, da ya aure mami. Bata san me saka ta ji hankalinta ya tashi da Abdul zai aure mami ba. Mami ido ta zuba mata cikin tashin hankali tana, "Anti Amatu, kin san shi ne?" Mami, ba za ki ji komai a bakina ba. Yau fa ake kawo lefanki, ki ban magana kawai, Allah ya sa ya gyara halinsa. Anti Amatu, dan Allah idan kin san shi kin san kuma halin shi ki faɗa min tun wuri kafin na aure shi. Ba wani daɗewa ne da haɗuwa da shi ba. Dan dudu bai wata 3 da muka haɗu ba. Kuma Abba ya yi bincike a kansa an ce ba shi da matsalar komai. To tunda kika san shi zaki iya sanin abin da ban sani ba. Dan Allah ki faɗa min idan akwai abin da kika sani a kansa da ni ban sani ba. Amatu kasa ta da muryarta tare da dafa kafaɗan mami da hawaye ya ciko mata idanta. Tana ganin kamar ba ta da sa'a samun mijin aure. Abdullah take murna ta samu mai hankali, gashi Amatu ta ce ta san shi. Mami, ki bari tukunna a kawo lefen a watsi. Zan faɗa miki yadda aka yi na san shi. A yanzu idan na faɗa miki ba za ki taɓa samun nutsuwa ba. Za kuma ki ɗaga hankalinki ne har mutane sai sun gane halin da ake ciki. Ki bari a watsi tukunna, kin ji? Daga haka Amatu ta miƙe ta yi waje, ta fi mami a zaune tana zubar da hawaye. Za ta so auren ya lalace kar a yi shi. Idan ba tunani ta yi nasarar da za ta yi wa Abdul da zai saka mami ta fasa auren nan ba za ta samu nutsuwa ba. Inda yake aurenta saboda zargi haka ita ma za ta lalata aurensa. A yanzu ba ta san kalar sharan da za ta kulla masa ba, sai ta yi tunani. A falon Ammi ta zauna inda makota da 'yan uwa suka ci gaba da shigowa 'yan tarɓar lefe. Ƙarfe 3 daidai an kawo lefen suka zo a cikin manyan motoci. Ahmadu ta gyara zama tana kallon 'yan uwan Abdul da mutane uku ta gani a cikinsu. Har da yayarsa da suka taɓa zuwa suka gaishe ta. Sai ƙanwar mamansa da ƙanwarsa. Mayafinta ta ja har saman fuskarta saboda kar su gane ta. Ido kawai ta ware tana kallon akwatin tunan da ake ta shigo da shi. Akwati har dozin ɗaya aka zube a tsakiyar madaidaicin falon. Duk da wata 'yar uwar Samud da ta ce ko za ta shiga cikin ɗakin Ami ta kwanta ne. Inda ta ce mata a'a nan yayi. Dan hankalinta ya tashi da kayan da ta ga Abdul yayi wa mami. Shi ma kuɗi yake nan don har da ƙarin gana musgo da su shinkafa buhun gishiri da sauransu. A lokacin da Abdul ya kawo lefanta akwati uku ya mata riket. Yanzu kuɗi shi ma yake nan da zai dan wa mami irin wannan lefa. Ko da aka buɗe akwatin nan kasa haƙuri ta yi ta matsa kusa da akwatin nan har lokacin mayafinta na kanta. Kayan da Abdul ya yi wa mami ba ƙananu ba ne ba, har da zoben gwal. A baya sanda ta yi wa Abdul makoni da shi kuma ba shi da kuɗi haka, sai dai ta ce rufin asiri. Amma a lefanin da ke zuba a gabanta wanda zai iya haɗawa sai mai kuɗi. 50,000 suka ɗora kuɗin ɗinki, su ma suka ba su 19 ta arziki. Sai san barka ake da irin kayan da aka yi wa mami da duk bala'inka baka isa ka iya kushe kayan ba.
Ba da san me saka hankalinta ya tashi, ta ji dama ita ce ta samu wannan lefen da Abdul ya dankara wa Mami ba. Har ina ya haɗu da Mami ma suka fara soyayya. Yadda daga ana tururuwar shigowa bayan tafiyar dangin Abdul ɗin, ya saka ta fice daga ɗakin ta koma ɗakin Mami, tana shan albashin rusa wannan auren da zai yi. Gefe ta koma ta zauna saboda akwai ƙawayen Mami a ɗakin. Mami ko daga yadda ta ga fuskarta ta san tana cikin damuwa, dauriya kawai take. Ƙawayenta ko sai murna suke taya ta. Suna labarta mata yadda Abdul ya cika ta da kaya. Suka ba ta shawarar ta riƙe shi da hannu biyu. Hakika ba ƙaramin ƙaunar ta yake ba. Ahmad ko tauni ya tsanta kawai take yi, tana addu'a Allah ya ɗora ta akan Mami ta fasa auren Abdul. Dan fasa auren nan kawai za a yi ta ji sanyi a zuciyarta. Ganin Mami na neman tona mata asiri dan baro ƙawayen da ta yi ta taho wajenta. Ta ce mata ta bari sai babu kowa. Ta kwantar da hankalinta za ta faɗa mata. Akan dole Mami ta haƙura har da hawayenta da aka ringa cewa kukan farin ciki take. Dan dangin Ahmad har ɗakin suka shiga suka ringa ranga da guda suna ta yi shi. Ai dole ta yi kukan farin ciki. Idan ba zige mamin ta yi ba za ta taɓa samun nutsuwa ba. Hakan ne ya saka ta miƙe tana tafiya za ta yi. Mami ko ta yi saurin saka hijabin ta tana bari ta raka ta. Sosai ta ji daɗin rakiyar da mami za ta mata, don tana tsoron ma wani ya ji maganar da za ta mata. Ko da ta shiga ɗakin Ami za ta yi mata sallama, dage mata ta yi akan ta bari mana anjima idan Hamud ya zo sai su koma gida tare. Saurin me take da za ta tafi gida? Amatu sai ta ji kamar ta zauna, dan burin ta kenan daga ta shiga motar Hamud. Bai sai ce ba zai ɗauke ta a gaban Ammi ba. Ila ta samu ma ya kai ta gidan da yake a yanzu, da take kyauta zaton yafi wanda take ciki. Amma ina idan ba tafiya ta yau ba za ta samu ta yi Mami magana ba. Cikin murmushi ta ce wa Ammi akwai abin da za ta je ta yi a gida ne. Ammi akan dole ta barta ta tafi bayan ta haɗa mata duk soye-soyen da aka yi na tarbar baƙi. Mami ko da tunda Amadu ta ce mata ta san wani abu akan Abdul ta kasa samun nutsuwar zuciya. A gaggauce take da ji wani irin hali ne da Abdul. Yana ma kiran da ta kasa ɗaukar wayar. Duk wani farin cikin da ta waye gari da shi ji ta yi ya kau. Sai da suka yi nisa da gidansa kaɗan, Mami ta tsaya tana, "An ta Amadu, dan Allah ki faɗa min wani irin hali ne da Abdul." Mami, ki haƙuri ki rungumi ƙaddararki. Da ƙarfin addu'a ƙila zai gyara halinsa. Ba zan so na zama salar fasa auren ki ba. An fi kawo lefe an sa rana, nan da sati 6 mai zuwa. Ta yaya yanzu zan faɗa miki halinsa? Kin ga idan na faɗa ba miki adalci ba. A'a Anta Amatu, dan girman Allah ki faɗa min. Ta yaya ki san wani mummunan abu a kansa ki banni kuma na aure shi? Ai idan kika yi min haka ba ki min adalci ba. Gwara kawai ki faɗa min na sani. A'a mami, idan aka sani na faɗa miki wallahi za ki jawo min fushi a wajen mutane. Za a ɗauka don bana so ki aure ne miki. Ki yi haƙuri mami, ba zan iya faɗa miki ba. A'a Anta Amatu, wallahi na miki alƙawari ba wanda zan faɗa wa kin faɗa min komai. Ni ba zan ma nuna wani abin na ji a kansa ba. Fasa aurensa kawai zan yi. Duk da ina ƙaunarsa gwara na haƙura da aurensa da na aure shi na zo ina nadama. In mami, da dai haƙura ki kai. An fitar da anko da komai ana shiri, bai kamata a fasa auren nan ba. Ni dai dan Allah ki faɗa min, wallahi ba wanda zan faɗa wa. Haba Anta Amatu, ta yaya za ki iya faɗa min? To mami, dan kin matsa ne wallahi, da ba zan faɗa miki ba. To Abdul da tun ina sakandare na san shi. Kin san Allah? Sai da yau 'yan ajin mu ciki su wajen shida. Tantirin ɗin iska ne mazinaci. Ai ba kan ke fara neman aure ba. So uku yana kai laifi ana maida mishi saboda mugun halinsa na bin mata da shaye-shaye. Akwai wata ƙawata wallahi ana gobe ɗaurin aurensa ta fasa aurensa. Dan ƙawarta ya biyo mata ciki. Ni a inda na sani ma yana da shagu har biyu suna gidansu. Iyayensa kawai ke ɓoyewa. Idan kika lura ai rawar ƙafa yake a kanki. So kawai yake aure ki kafin asirinsa ya tone ki san halinsa. Magana Allah Abdul bashi da halin kirki da zaki aure shi. Amma tunda an kawo lefe an sa rana, zan baki shawara akan ki haƙura kawai ki aure shi. In ya so ki cigaba da binsa da addu'a, ila a gaba zai shiryu. Mami, Allah ya san dan kin dage min ne nake faɗa miki. Wallahi ban yi niyyar faɗa miki ba. Kin ga idan kika faɗa wani wannan magana, kin jawo min bakin jini kenan. Ni dan Allah kar ki faɗa wa kowa na faɗa miki wani abu a kansa. Ki yi haƙuri kawai ki aure shi. Mami hawaye kawai take tana girgiza kai, da ba zan faɗa wa kowa kin faɗa min komai ba Anta Amatu. Ba zan iya auren Abdul ba. Zan haƙura Allah ya bani wanda ya fi shi kawai. Dan ba zan iya rayuwa aure da mazinaci ba. Amatu riƙo hannunta ta yi ita ma cikin nuna tausayawa, har da hawayenta. Ta fara magana tana, gwara ki haƙura mami, da ki aure shi ya shafa miki wata cutar. Haƙura da auren ya fi miki kawai. Kina da kyau ƙanwata. Kwanan nan za ki samu wanda ya fi shi insha Allah, ki yi haƙuri. Mami ki kanta ta yi tare da raba hannuwanta da na Amatu tana, ki gaida gida Anta Amatu. Bari na koma gida don kai na sara min yake. Mami, to ya zaki faɗa musu kin fasa auren nasa? Na san me zan faɗa musu Anta Amatu, kar ki damu, sunanki ba zai taɓa fitowa ba. Daga haka ta tafi ta ba Amatu a tsere ke jin kamar ta daga tsalle wajen murna. Rabon da ta ji ta cikin farin ciki haka har ta manta. A yanzu Abdul zai san irin bakin cikin da ta kunsa a lokacin da ya fasa aurenta.
Da waƙe-waƙe ta koma gida ta yi kwanciyarta tana girgiza kafa. Hamud da ya faɗo mata a rai da ya zama mai kuɗi, ko ta ce yake shirin zama mai kuɗi, ya saka ta tashi zaune. Ta yaya za ta jawo hankalin Hamud ya so ta? Ta yaya za ta iya daina nuna mata wannan ƙiyayyar? Bintu da ta tana ya saka ta jawo wayarta, ta shiga blacklist, ta yi unblocking ɗinta, inda ta tura mata saƙon zagi da rantsuwar ba za ta taɓa bari ta auri Hamud ba. Reply da Bintu ta yi mata ya saka ta ji kanta ya yi masifar sara mata. Dan daga maganar da Bintu ta yi akan mai waje ya zo, yana nufin suna ma magana aure da Hamud kenan. To shin Amin ta haƙura kenan? Za ta yadda Hamud ya aure Bintu kenan? Dole ta ɗan biki cikin mami gobe, da ko Amin a yanzu ta haƙura akan a auro Bintu. Gwara ta yi duk abin da za ta yi wajen hana wannan auren, tamkar yadda take kyauta zaton ta hana auren Abdul da Mami. Yadda duk suka isanta su ma, ba za ta bari su samu kwanciyar hankali ba. Hamud. Wani irin kallo yake yi wa mami da ke ta share kuka, inda Ami ta ringa tafa hannuwa tana ikon Allah. Malam, ka ji yarinyar nan fa. Haka kawai ta zo ta ce ta fasa auren Abdul, wai a maida masa kayansa. Tun da bata san ba ta san shi ba ma ta bari ya turo. Wai me dalilin ta na cewa ta fasa ne? Mahaifin Hamud ya ƙara jefa wa Ami tambayar. Cikin mamakin abin da zai saka mami ta zo ta ce ta fasa auren a yau. Da aka kawo lefanta da shi kansa da ya gani sai da ya jinjina kuɗin da aka kashe a lefan. Daidai da Ami ƙasar bai baki ta yi saboda murnar da take da lefan da aka yi wa mami. Da akanta za ta fara auren da ya mace. Wallahi na tambaye ta malam, cewa ta ita kawai ta fasa ba za ta aure shi ba, a maida masa kayansa. Shi saka yanzu ma da Hamud ya shigo nake faɗa masa abin da ta ce. Ka ji yarinyar nan fa. Hamud wata irin tsawa ya daka wa mamin tare da miƙewa tsaye fara ƙoƙarin cire bel ɗin jikinsa. Yana kidan ubanki, me saka kika ce a maida masa kayansa kin fasa? Mami ja da baya ta dawo yarfa hannuwa. Hamud ko ya ƙara matsawa kusa da ita yana, za ki faɗa min ko sai na fasa miki jiki? Ya Hamud, Abdul an ce ɗan iska ne, neman mata yake har da shaye-shaye yake yi, wai ‘yan mata kawai yake yi wa ciki. Ya Hamud, ba zan iya auren sa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ke na kika ji wannan bakan magana? Dan gidan Hajiya Kaltuma ne, yayin ya duka da muke Islamiyya ɗaya da ita. Ka san Allah? Sai da suka kawo kaya take faɗa min. Ai Abdul ɗin ɗan yayarta ne. Ita ce fa shugaban makarantar Islamiyyar tamu. Ta yadda Abdul ɗin ya zama ɗan iska kai? Ke waye ce miki ɗan iska ne Abdul ɗin? Mami miƙewa ta tare da yin baya da sauri saboda bel ɗin da ya kawo zai bige ta da shi. Za ki faɗa min ko sai na ɓalla ki? An ta Amatu ce ta faɗa min. Amatu, wace Amatun? Ami ta ce cikin zaro ido. Inda Amadu ya saki bel ɗin ya kalli Amina, alhamdulillah. Ila yanzu zaki yadda ki kuma san wace ce Amatu. Amatu dai da kika sani ita ce ta faɗa mata Abdul ɗan iska ne. Ami cikin mamakin da ya ɗaure ta ta kalli mamin da ke marza hannunta tana. Amatu dai mata yayanki ita ce ta ce miki Abdul da zaki aura ɗan iska ne? Wai to Ami, idan ba ita ce ta faɗa mata Abdul ɗan iska ba ne, waye zai faɗa mata? Ki mami faɗa mini yadda kuka yi da Amatu akan Abdul ɗin. Me ya kawo maganar da ya saka ta ce miki ɗan iska ne, amma ta yake yi wa ciki? Ido Ami ta zuba wa maman tare da ƙara bata hankalinta gaba ɗaya. Dan ta yi matuƙar mamakin jin Amatu ce ta faɗa wa mami haka. Dan duk da ta gano Abdul daga gidan da ya fito, ta ji tamkar ta taka rawa. Abdul ɗan babban gida ne da tarbiyyar da suka samu hakwatance ake da shi. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duk malamai ne, da ƙatuwar makarantar Islamiyya ta mata da matan aure suka buɗe. Duk da mahaifinsa ya rasu, hakan bai hana mahaifiyarsa ci gaba da kula da makarantar ba. Ba ita ba, ba wanda bai san yadda gidansa Abdul yake ba, ba wanda ba zai so ya haɗa zuri'a da 'yan gidan ba. Ta ina Amatu ta san shi, har za ta ce masa ɗan iska? Hamud ko ganin mami ba ta da niyyar magana ya saka ya ƙara miƙewa tare da ɗaukar bel ɗinsa. Duk a yanzu ne zai samu Ami ta saurare shi, idan ta kama har Abdul ɗin zai kira akan ya zo gidan. Ina so su Ami su ji dalilin da ya saka ya fasa aurenta. Dan a nan ne magana kuɗin Binta zai fito da ta bawa Ahmadin ta bashi. Kin ɗauka wasa nake miki wai? Na ce ki mana bayani mu ji me ya kawo maganar da ta ce miki Abdul ɗan iska ne. Har kuma kika zo kina kin fasa a maida masa kayansa. Mami murya na rawa ta hau ba su labarin yadda Amatu ta ga hoton Abdul ɗin a wayarta, har zuwa tambayar ta mata da shi za ta aura. Jin da Amatu ta faɗa mata har zuwa na kar ta faɗa wa kowa mami ta faɗa. Hamud ko ya ringa girgiza kai yana kallon Ami da ke doka salati. Shi kansa a yanzu bai san ma yadda zai fasalta halin Amatu ba. Ikon Allah. Yanzu Amatu ce ta ce ta san Abdul ya aikata wannan manyan-manyan laifukan? A ina ma ta san Abdul ɗin? Abdul ɗin shine wanda ya fasa auren ta Ami. Ni kuma daga zuwa ɗaurin auren sai na ce a yi da ni. Da a lokacin na ɗauka Amatu mutuniyar kirki ce. Wallahi Ami, Amatu ta wuce duk yanda yake tunani. Ke da kanki kika ce kin san ƴan gidansa Abdul ɗin, kin san mahaifiyarsa. To ke kin yadda yana da wannan mugayen halin da ta lissafa? Ami girgiza kanta ta yi tana. Me yasa za ta yi masa irin wannan sharrin? Me yasa za ta samu mami ta ce kar ta aure shi? Dan iska ne. Saboda ba ta so mami ta aure shi tunda tsohon saurayinta ne. Kin ga mugunta a wajen Amatu Ami. Ina ta faɗa miki halin yarinyar nan kin iya yadda.
Kin dage mutuniyar kirki ce. To yau zan ƙara tabbatar miki da wace ce Amatu. Mami, je ki ɗauko wayar ki zo. Hamud ya ce ya ɗauko wayar, sai ya fara neman lamba Abdul da ya karɓa. Mahaifin Hamud kuwa sai mamaki yake, yana to ba ta son Abdul ɗin ya auri wata kenan? Shi ya saka take zuga mami kar ta aure shi? Ammi kuwa har lokacin ta kasa haɗe tunaninta waje ɗaya. Me Amatu take nufi da jifan Abdul da irin wannan mugun sharin? Auren ne ba ta so mami ta yi komi? Me bata idan har aka fasa auren da ta ga kamar ƙaramin taro aka yi yau da har sa rana an yi? Mami dawa ta yi ɗakin da waya a hannunta da lodin miss call ɗin Abdul a wayarta. Tun sanda Ammi ta ce Abdul ɗan malama Kaltuma ne, jikinta ya sanyi ita ma. Sai kuma yanzu ta fara ganin babu alamar duk miyagun abin da ta ce Abdul ɗin na yi a tare da shi. Sai yanzu da ta ji Hamud ya ce shi ya fasa auren Ahmadu, ta tuna ya bata labarin akwai wacce har laifi ya kai mata ranar ɗaurin aure ya fasa aurenta. Inda ya ce mata Allah ne ba matarsa bace ba, don bai taɓa tunanin ba zai aure ta ba. Hakan na nufin Ahmadin ce ya fasa auren nata, shi kuma Hamud ya aure ta? Hamud ko ganin wayar Abdul ɗin na ringing ya saka ya ce dan Allah sai shiru, zai saka hands free sai daga bakin Abdul. Dukan su wayar hannun Hamid suka zuba wa ido suna kallo. Inda Hamid ya gyara zamansa da sallama Abdul ya ratso wayar. Hamid ya amsa, suka hau gaishe gaishe da tambaye tambayen aiki. Muryarsa tar tamka a cikin ɗakin yake magana saboda ƙure volume ɗin wayar inda su Ammi za su ji. Ammi hadda tasowa daga kujerar da take zaune ta dawo gefen Hamid ta zauna. Hamid sunan Abdul ya kira yana, "Abdul, dan Allah idan ba damuwa wasu tambayoyi zan ƙara ma akan Ahmadu. Wani abu ne ya taso nake son na warware. Ka yi haƙuri, kar ka ga ina dawo da maganar." Kai, anya ko lafiya Hamadu? Ko dai wani abin yake faruwa ne? Dan na ga ina ta kiran makan wata ka ta ki ɗaukar wayata. A'a, ba wani abu. Kana ji? Wani abu nake so na warware dan Allah yanzu. Ka faɗa min tsakani da Allah. Wai a handsfree yake ana jinka. Kar ka damu da wai ina aurenta, ka ce ba za ka iya faɗin wani abu ba. Faɗa min ɗin shi zai fitar da wasu daga cikin duhu. To ba damuwa Hamud. Insha Allah duk abin da na sani ɗin zan faɗa ma. Yawwa. Dan Allah ko za ka iya faɗa min me yasa ka fasa auren Amatu? Eh to, kamar yadda na faɗa ma a baya, da farko zarginta da wasu abubuwa ya saka na rabu da ita. Na ji ba zan iya aurenta ba. Wato da farko na zargi ko bin maza take. Dan har na janye tunanin da na ringa yi kenan. Na biyu kuma gaskiya maƙaryaciya ce ta bugawa a jarida. Yarinyar nan abubuwa na ringa gani a hannunta tana min ƙarya da iyayen da ne suke mata. Duk da auren mu sai na ganta ta waya kusan 200,000 da wani abu. Inda na ringa mamakin yadda aka yi ta samu waya mai tsada haka. Ko da na tambaye ta ce min ta yi wani ƙanin mahaifinta ne a Maka ya aiko mata da gudunmawa. To lokacin wani ɗan waje na kama da za a yi dinner, da yake bani da ƙarfi a lokacin kamar yanzu. Wallahi da na kama sai ta nuna min wajen yayi local. Sai na ce mata iya ƙarfi na kenan. Washe gari kawai sai ce min ta an kama mata wani hall ɗin a gida. Wai sun yi gayya da yawa. To har ga Allah a lokacin raina ya so su, dan sai nake ganin kamar duk abin da nake yi rainawa ake yi. Gefe guda kuma irin yadda take kashe kuɗi a hidimar abin nata na bani mamaki. Dan ni na san iyayenta ba masu kuɗi ba ne ba. Duk dai kashe mata kuɗin da za su yi ba zai kamar yadda take faɗa min ba. Haka dai aka shiga satin bikin, wani aboki na yi min gudunmawar jaka. To sai na tafi na kai mata. Da na je gidan nasa ban tarar da ita ba. Sai na shiga ciki na gaida iyayenta, na ba su jakar akan a ajiye mata. Ai da na zo fitowa wai sai mahaifiyarta take min godiya hidimar da nake mata. Ta ƙara da mun faɗan na rage kashe mata kuɗi. Yanzu me laifin inda na kama da za a saka a ƙara canza waje? Wai hidimar da nake mata yayi yawa. Wallahi a ranar ban iya bacci ba saboda tunanin ƙaryar da ta min. Dan ban nuna wa iyayenta ba ni na mata hidimar ba. Haka na kasa daurewa na tambaye ta. Wallahi yarinyar nan ce min ta yayarta ce ta kama mata wajen. Ai ita gudunmawa aka bata mai yawa. Daga inda take magana da san ƙarya kawai take yi. Gashi ana ta shagalin bikin da zuwa kawai nake, amma zuciya ta rawa take akan aurenta. Dan na fara zargin tunda habba iyayenta ke mata hidima ba, to dole maza take bi take samun wannan kuɗin da take min ƙarya. Duk yanda na so na cire zargin mai auren a haka, sai dai ji ne na kasa. Dan gaskiya na kasa yarda da ita ga zarginta ina yi. Kaga aure ba zai yi da zargi ba. To wannan dalilin ya saka ranar ɗaurin aure kawai na fasa aurenta. Na gode Abdul, dama abin da nake so na ji daga wajenka kenan. Hamdu ya kashe wayar yana kallon Ami da ke kifta ido. Yana kashe wayar ta hau tafa hannuwa tana, ikon Allah. Ita kuma Amatan haka take da ƙarya? Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.